Dan Buhari, wanda duk yake siyasa dan Buhari malaminsa ne, to ya sani Muhammadu Buhari ya koma ga Allah a matsayin ɗan APC ne.
Sannan maganan kuma mutuwan Buhari da kuke alfahari da shi, Buhari mutuwan kirki yayi? Buhari yayi ƙarshe mai kyau?
Hausawa suka ce ana wata ga wata. Alhassan Ado Doguwa kenan yake murna da cewa tsohon shugaban ƙasar Najeriya Janar Muhammadu Buhari ya mutu a jam'iyyar APC, kuma ya mutu yana kira da cewa 'yan Najeriya su yi jam'iyyar APC. A don haka suna nan a cikin wannan jam'iyya daram dam, za su ci gaba da kira a zaɓen shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu a shekara ta 2027. Soja mai wa'azi Adam Ashaka ya maida masa martani game da wannan kirari nasa.
Dan Buhari, wanda duk yake siyasa dan Buhari malaminsa ne, to ya sani Muhammadu Buhari ya koma ga Allah a matsayin ɗan APC ne. Tun da muke mai girma shugaban ƙasa da mu da muke tare da shi, mu gana a bayyane ko mu gana a sirri, shugaban ƙasa Buhari babu inda ya taɓa yin wani furci da ya ce ya bar jam'iyyar APC. Saboda haka muna alfahari Muhammadu Buhari ya mutu a tafarkin Allah Subhanahu wa Ta'ala, tafarkin Annabi Muhammadu. Mu mabiyansa da ya bari a bayan ƙasa, kuma muke tsari irin na siyasa, ya bar mu ne a tafarkin jam'iyyar APC. Ita za mu yi, shugaban ƙasa Tinubu shi za mu zaɓa, jam'iyyar APC za mu yi, ko kana so.
In the name of Allah, the most merciful, gracious, Sustainer, Master of the Day of Judgment, Thee alone we worship and we seek for help. Guide us to the straight way, to the way of those that you bestow and infested your mercy, not the way of those that and your anger. May the peace and the blessing of Allah continue shining upon all the prophets of God from Adam, Enoch, Noah, Abraham, Ishmael, Isaac, Jacob, Elijah, Elisha, Zachariah, John the Baptist, John, Nehemiah, Jeremiah, Ezekiel, Daniel, Jeremiah, Habakkuk, David, Solomon, Isaiah, Jesus Christ, and lastly to Prophet Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, the benefactor of mankind. My brothers in Islam, I greet you with the best greeting of Islam, which is the greeting of all the angels of God, which is the greeting of all the prophets of God, which is also the greetings of companions of paradise. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Daga farko ina so in ɗan fara da wani tsokaci. I come across one video yesterday in social media. Wato jama'a, na aza mutuwan Buhari za ta zama darasi, izina ga 'yan siyasar Najeriya, ashe ba za ta zama ba. Jiya nake gani wannan bidiyo a social media, wannan reps na Kano Ado Doguwa. Kun san Buhari ya mutu last week Sunday, an binne shi ranar Litinin. Yau Litinin nan da muke magana kwanan Buhari 8 a cikin ƙasa. Sannan kuma Bola Ahmed Tinubu ya zo Kano a ranar Friday or Saturday. Shi wannan malam Ado Doguwa ya tara members ɗinsu na APC, yake ce musu Buhari ya mutu a jam'iyyar APC. Sannan har Buhari ya mutu bai taɓa cewa ya bar APC ba, tunda Buhari ya mutu a APC, su ma APC za su. Sannan kuma Bola Ahmed Tinubu za su zaɓa, ko mutum yana so ko baya so. Kuna da dama ku zaɓi Bola Ahmed Tinubu. Amma the most painful part of it, yanzu yaushe Buhari ya mutu har kun watsar da Buhari, kun bar alhinin mutuwan shi, har kun dawo kan turba ta siyasa ta ku? That is the question. Sannan maganar kuma mutuwan Buhari da kuke alfahari da shi, Buhari mutuwan kirki yayi? Buhari yayi ƙarshe mai kyau? Jama'a, musulmi ya mutu kai murna, wannan is against the teaching of Islam, which mu ma muna against din haka. Nayi magana ba daidai ba ne musulmin da suka yi murnar mutuwan Buhari. Amma kana da right idan Buhari ya mutu a matsayin shi na shugaban ka, ka ce ka yafe hakkinka ko baka yafe ba. Ni na ce na yafe mar hakkina saboda in samu falala ta yafiya, amma wanda ba su yafe ba su da laifi. Amma tambayan da muke, Buhari yayi mutuwa mai kyau from Islamic point of view, sunnatically? Billahi allazi, Buhari bai yi ƙarshe mai kyau. Buhari yayi mummunan ƙarshe. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya faɗa, yace yana ɗaya daga cikin alamar mutum yayi ƙarshe mai kyau idan ya mutu kaga mutane suna damuwa, suna nuna takaici da rashin shi da suka yi, suna missing din shi. Kuma yana ɗaya daga cikin alama na mutuwa ya mutuwa rashin kyau, ka mutu kowa yana jin daɗin mutuwanka, yana faɗin maganganu marasa kyau, marasa daɗi a kanka. Shugaba Umaru Musa Yar'adua fa yana kan mulki ya mutu, amma 'yan Najeriya suna takaicin mutuwansa. A yana kan mulki ya mutu ba. To shi Buhari yanzu shekarar shi 2 da barin mulki, an ma manta wayansu abubuwan, amma ku duba yadda ake farin ciki, ake nuna an ji daɗi ma da ya mutu, ana mar mummunar addu'a. Dan in ka raba mutanen da suke yi wa Buhari Addu'an alkhairi, wallahi wanda suke mar addu'a mara kyau yafi wanda suke mar addu'a alkhairi yawa. Sannan kuma yanzu daga cikin malamai suna cewa wai 'yan Shi'a ne suke murnar mutuwan Buhari. Wallahi ƙarya kuke yi, wannan maganan ƙarya ne. Dan billahi allazi la ilaha illa huwa, 40 or 50, if not 60 or 70 na mutanen da suke mutuwan murnan Buhari, wallahi ba 'yan Shi'a ba ne. That is just the reality. Mun san 'yan Shi'a sun yi murnar mutuwan Buhari, amma waɗanda ba 'yan Shi'a ba da yawa su ma sun yi murnar mutuwan Buhari. That is just the reality. Saboda haka wannan Buhari bai yi ƙarshe mai kyau. Duk wanda ya ce Buhari ya yi ƙarshe mai kyau, Allah Ubangiji ya sa ya mutuwan da Buhari ya yi. In kai ɗan siyasa ne, ka mutu, talakawan da suka zaɓe ka suna murna, suna farin ciki da mutuwanka, wannan ba mutuwa ba ne mai kyau. That is just the reality. Albani ya ba wa iyalan Buhari shawara, har wani daga cikin iyalan Buhari suna fama su yi attacking. Wannan shawaran da ya ba ku shine magana na gaskiya. Duk yanda za ku yi, bari in gaya muku wata magana, duk yanda za ku nuna Buhari ya yi mutuwa mai kyau, wannan magana ba za ta taɓa karɓuwa zukatan talakawan Najeriya ba. Shi yasa Allah ya ce, "Ha antum haula'i jadaltum anhum fil hayatid dunya." Allah ya ce idan kun kare shi a nan duniya, kun nuna shi mutumin kirki ne, kun nuna yayi mutuwa mai kyau, faman yujadilullaha anhum yawmal qiyamah. Allah ya ce to wai zai kare shi ranar gobe kiyama a gaban Allah? Duk malaman da suke faman kare shi a nan bayan ya mutu, kuma wayannan malaman yawanci su suka cuce shi da yana raye. Abubuwa suna ta faruwa marasa kyau, ana ta abubuwa marasa kyau, sun kasa gaya mar gaskiya. Yanzu kuma ya mutu, suna so su faranta wa iyalan shi da nuna ya mutuwa mai kyau. Allah ya ce faman yujadilullah, za ku iya kare shi ranar gobe kiyama a gaban Allah? Tunda littafi ne, iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Za ku iya kare shi a gaban Allah? To in ba za ku kare shi a gaban Allah ba, a nan duniya ba, wallahi tallahi ba ku zo kare ba. That is just the reality. Wannan shine magana na gaskiya. Ku duba Dikko Radda ba, Dikko Radda a Buhari ya mutu aka hira da shi, ya ce Buhari ya jinjina wa Tinubu da Tinubu ya cire tallafin mai. Buhari ya ce Tinubu ba ƙaramin jarumi ba ne. Ya ce ya daɗe yana so ya cire tallafin mai, amma yana tsoron talakawan Najeriya su mar bore. Lokaci ɗaya Buhari ya cire. Kuma kowa ji maganar da Buhari ya faɗa da aka cire tallafin mai, ya ce ya yi farin ciki, bayan ko Buhari ya san cire tallafin mai zai jefa talakawan Najeriya cikin masifa da cikin bala'i, amma ya ce ya yi farin ciki. A tarihin Najeriya ba taɓa samun ɗan siyasan da talaka suka masa gata, suka mar halacci irin Buhari ba. Sannan ba a taɓa samun shugaban da ya talakawa butulci irin Buhari ba. Buhari ya talakawan Najeriya butulci. Yanzu ku duba refinery Dangote. Buhari fa yana shugaban ƙasa Dangote ya gina refinery, ya kashe 20 billion dollar. Kuma wannan gina refinery yana ɗaya daga cikin alƙawarin da Buhari ya ɗauka a Najeriya lokacin kamfe, zai gina sabon refinery, sannan zai gyara wayanda suka mutu. Amma har ya mutu bai gina sabon ba, kuma bai gyara wannan tsofi ba. Kuna nufin duk wannan alƙawarin da Allah ba zai tambaye shi ba? Ku duba mutanen da suka mutu lokacin Buhari, a kashe mutane a Katsina, a kashe mutane a Zamfara, a kashe mutane a Sokoto, a kashe mutane a Maiduguri, a kashe mutane a Kaduna, a kashe mutane a hanya Abuja, a ƙona mutane da ransu, an yi abubuwa marasa daɗi. Highest sai Buhari ya ce Allah ya wadai. Kuma na rantse da Allah, Buhari zai iya ɗaukar matakin wannan abubuwan, zai iya as an ex-general. Saboda akwai wanda aka hira da shi, ya ce sun san waɗanda suke ɗaukar nauyin 'yan ta'adda, kuma suka ce sun gaya wa gwamnati, amma wani mataki aka ɗauka? Na ji hiran da aka yi da Buhari, ya ce an ware trillions of naira an ba wa army general an siyi makamai da waye-waye na a gidan sun cinye. Ɗan jarida ya tambaye shi wani mataki ka ɗauka a kansu, ya yi shiru. Saboda haka abubuwan da Buhari, wasu abubuwan da suka faru a lokacin Buhari, Buhari ya san da su, zai iya maganin wa'yansu, amma bai yi ba. Saboda haka yanzu Buhari ya koma wurin ubangijin shi, Allah zai duba. Idan har Buhari zai iya maganin wannan abun, da gangan ya bari aka ta kashe mutane, rayuwa ta tsada, zai iya ɗaukar mataki, bai ɗauka ba, Allah zai kama shi. Duk addu'an da za ku mar, wannan ba zai canza ba, Allah zai kama shi kuma Allah ya tambaye shi. Idan kuma ya iya ƙoƙarin shi, wannan abun ya fi ƙarfin shi, so nan kuma shi da Ubangiji. Saboda haka muna addu'a Allah Ubangiji ya ji kan Muhammadu Buhari. Abun da ya zane maganganun nan, 'yan siyasa, ku daina alfahari da mutuwan Buhari, kuma kar ku taɓa fatan ku irin mutuwan da Buhari yayi. Wannan ba mutuwa ba ne mai kyau, mutum ya mutu. Amma ku duba wannan 'yan siyasa, saboda zuciyarsu ta kulle, zukatan sun kulle. Yanzu yaushe Buhari ya mutu, amma ku duba maganganun da kuke, saboda kawai Allah ya sealing zuciyarku, zuciyarku kawai ta kulle kwata-kwata. Innal ladzina la yarjuna liqa'ana wa radu bil, kawai ku rayuwar kawai har through yanzu kawai 2027 ne ma a gaban ku. Wannan shine wa kazalika yatba'u Allahu ala kulli qalbin mutakabbirin jabbar. Summun bukmun umyun fahum la, they are deaf, they are blind. Allah has put Allah ya ce Allah has already sealed that they will never return to the right path. Kwata kwata ba ku da imani, ba ku da tausayi. Kawai abun da yake gaban ku shine how to win 2027 election. Wannan shi siyasa masaura shekara 2, amma ku duba yaushe.